طيب، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ‘yan uwa musulmi, kama yadda muka yi alkawari cewa za mu ba da amsoshi kan jawabai ko bayanai ko maganganu da wani mutum ya fito yana yi, ana kiransa da suna Dokaji. E, yau za mu ba da amsa ga Dokaji da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala da iyawar Allah da jagorancinsa. Za mu ba da amsoshi na ilimi cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Insha Allahu ta'ala, za mu ba shi amsoshi na ilimi waɗanda suka dace a kan waɗannan jawabai nasa da maganganun da ya yi, insha Allahu ta'ala. To kafin mu danna maganar Dokaji, ku ji jawaban Dokaji daga bakinsa, sannan ku ji amsoshin da za mu ba shi, ya kamata mu ɗan yi shimfiɗa don a gane wane ne Dokaji. Wato, Dokaji wakili ne na Waddu law tudhinu fayudhinun. Shine wakilin Waddu law tudhinu fayudhinuna ta ɓangaren Ahlus Sunna. Wakilin Waddu law tudhinu fayudhinuna ta ɓangaren 'yan Tijjaniya mushrikai shine Makari. To wai shine suka yi waya a junansu, za a ƙulla alaƙa ta waddu law tudhinu fayudhinuna. Irin alaƙan nan za a ƙulla ta cewa ku sauƙaƙa mana, mu ma mu sauƙaƙa muku. To Makari ya fara fitowa yana nuna cewa a ɗan sassauta. Bayanin da ake yi da bayyana aƙidun shirka na kafirci daga littattafan ɗariƙar Tijjaniya, 'yan Tijjaniya sun ji wuta, su Makari. To sai suka nemo wani ruɓaɓɓe cikin Ahlus Sunna, shine suka nemo shi wannan ruɓaɓɓen Ahlus Sunna ɗin Dokaji. Shine suka samo shi wannan ruɓaɓɓe daga cikin Ahlus Sunna a ƙulla wannan yarjejeniya da shi ta waddu law tudhinu fayudhinuna. Ina ba da muna fahimta. To da haka Dokaji, ka sake kiran Profesa Makari ka ce masa wannan waddu law tudhinu da kuka yi ƙoƙarin ku ƙulla ba a yi nasara ba. Ka ce kai ma maimakon ka ƙwaci su Inyas, kai ma wallahi yanzu ta kanka kake yi. Ka gaya wa Makari, ka ce wallahi ka yi ƙoƙarin ka amsa kiran wannan kira da ya yi maka na waddu law tudhinu fayudhinuna, ka gaya masa wallahi ka yi iya ƙoƙarinka ka amsa kiran. To da ka shiga ka fara ƙoƙarin ya za a yi a samu wannan sassautawa ta ɓangaren Ahlus Sunna, to yanzu kai ma dai a halin da ake ciki yanzu kai ma ta kanka kake yi. Ka gaya wa shi abokin naka, Profesa Makari, ka gaya masa ka ce wallahi kai ma yanzu ta kanka kake yi, ba a yi nasara ba. Ba a yi nasara ba, kai baka kwaci Inyas ba, gashi kuma kai ma yanzu ta kanka kake yi. Ka gaya masa wannan. Ina fata muna fahimta ƴan uwa musulmi. Wato wai waddu law tudhinu ne fa yudhinuna. Wai an yi waya tsakanin waɗannan mushrikai masu aƙidar ɗariƙar Tijjaniya, jagororinta irin su wannan Makari, jagororin waɗannan aƙidu na shirka na kafirci. Wai an yi waya tsakaninsa da wani ruɓaɓɓe cikin Ahlus Sunna. Dama za a yi wannan sai an nemi ruɓaɓɓe dama cikin Ahlus Sunna. To shine aka zaɓo ka. Wannan kaɗai Dokaji ya isa ya nuna maka cewa wallahi allazi la ilaha ghairuhu, wallahi allazi la ilaha ghairuhu, Malam Dokaji, su kansu 'yan Tijjaniyar gaskiya sun wulaƙanta ka. Kuma wannan ta isa shaida cewa din Najeriya za a ƙulla wannan yarjejeniya, kai ne kawai suka gani ruɓaɓɓen da za a iya amfani da kai a cewa Ahlus Sunna su daina bankaɗo aƙidun kafirci da bayyana cewa ɗariƙar Tijjaniya an gina ta akan shirka da kafirci, kuma ɗariƙar Tijjaniya zindiƙanci ne da kafirci. Dokaji, wannan maganar ba za ka iya faɗa da ita ba. Dokaji, bari mai da kai a littafi mai suna abin nan, Fatawar Lajinar Da'ima, Allajinatu Da'ima lil Ifta. Ka san Allajinatu Da'ima?
Ka san Allajinatud Da'ima wacce aka wallafa mujalladi a 30 da wani abu ko sama da haka, bisa ga jagorancin Sheikh Abdulaziz Ibn Baz? Fatawoyi da malamai ahlus sunna suka amsa, kwamitin fatawa wanda ake kira da suna Allajinatud Da'ima, bisa ga jagorancin Imamu Ahlus Sunnati wal Jama'a Sheikh Abdulaziz Ibn Baz. Ka san fatawar da suka bayar kan aqidar Tijjaniya, Dokaji? Ka san me fatawar malamanmu na sunna waɗanda suka riga suka koma ga Allah, malaman wannan zamani na duniya gaba ɗaya? Ka san me suka ce akan Tijjaniya? Ka je ka ce zaka karɓi ita wannan kwangila ta Waddu Law Tudhinu. Ka san me aka rubuta a Lajinatud Da'ima akan ɗariƙar Tijjaniya? Ka san Ibn Baz ya ce arna ne, zindiƙai ne? Ka san Ibn Baz ya ce Tijjaniya kafirci ne, arna ne, zindiƙai ne? Yanzu jawaban da kake yi, Ibn Baz kake wa raddi kenan? Me yasa wai ba kwa tunani ne idan aka yi muku tayin irin waɗannan kwangiloli na Waddu Law Tudhinu? Me yasa aka yi muku irin wannan tayin sai kawai ku zabura, wai kayi waya? Bari ku ji dai daga bakinsa. Wai sun yi waya da Makari, wai Makari ne ya kawo masa wannan tayi na cewa to shi Makari ya tare waɗancan, shi kuma ya tare nan. Shi Makari shine wakilin Waddu Law Tudhinu ta can ɓangaren 'yan Tijjaniya. Shi kuma wannan rubabban ahlus sunna Dokaji, wai shine a ɓangaren ahlus sunna, shine wakilin Waddu Law Tudhinu. Bari ku ji.
Allah ya kara masa daraja. Na ce Professor kasan ta tabuwa kashe kasan saboda munan zaton mu, saboda zuciyar mu mara kyau, ba ma wanke ta. Yanzu ga wata masifa da ta shigo, shine na haɗa kanmu mu musulma mu yi fada tsakanin mu. Da safen nan na kira Professor Makari, Allah ya kara masa daraja. Na ce, "Professor, dukkan mu mu haɗu mu ji tsoron Allah. A ɓangaren ku dole a samu wani zaman da za a ke haɗuwa." Professor ya yi min maganganu da na ce na ga wani clip naka da ka zo waɗanda suke taɓa ahlus sunna kai musu fatas, kace kuma ba ma tare da wannan ya da.
To, yana cewa ya kira Profesa Makari, za a ƙulla ita yarjejeniyar Waddu Law Tudhinun ne fa yudhinuna. Shine yasa waya ya kira shi Profesa Makari ɗin. Yana cewa ya ce wa Makarin mu ji tsoron Allah. Me kake nufi da ya ji tsoron Allah? Ya fita daga Tijjaniya? Domin dai zai ji tsoron Allah, Tijjaniya kafirci ne, zindiƙanci. In ka ce masa ya ji tsoron Allah, in dai ka kira Profesa Makari, in dai ba ce masa kai ya ji tsoron Allah ya fita daga Tijjaniya ba, to gaskiya ni na ganin ba ka umarce shi da tsoron Allah ba. Tsoron Allah ɗaya da zaka gaya wa Profesa Makari shine ka ce masa ya fita daga wannan ɗariƙa ta Tijjaniya, aƙidunta ba su da alaƙa da musulunci, yanda malamanmu suka bayar, irin su Ibn Baz, irin su Ibn Usaimin, irin su Al-Gudayyan da makamantansu. Malamanmu na sunna fatawar da suka bayar akan ɗariƙar Tijjaniya na cewa aƙidunta shirka ne, kafirci. Ya kamata a ce Dokaji kana da ilimi akan wannan. Ban sanya aka yi ba an ce wai ka je Madina, ni ban san iya inda ka tsaya a Madinan ba, ko me ka yiwo a Madina ka dawo. A Madinan da ka je baka taɓa jin ana labarin fatwatul abin nan fatawa Lajinar Da'ima ba, ko baka taɓa jin an ce maka akwai wani malami Ibn Baz ba? Malami imamu ahli sunna na wannan zamanin, baka san su ba, baka ji labarin su ba? Kawai ka zo ka shiga wai za a yi kwangilar Waddu Law Tudhinu da kai, wai ka kira shi, wai a haɗa kan musulmi. Me ma'anar haɗin kan musulmi? Haɗin kan musulmi wanne kake nufi? Wanda Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani shine wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ka ce ‘'yan Tijjaniya ku sauka daga kan Tijjaniya, shirka ne, kafirci, ku dawo Ƙur'ani da hadisi, ku sauka daga kan kafirci da iskanci da zindiƙanci. Wannan shine haɗin kan da kake gaya musu, ko kuma wani abu kake nufi daban? Me haɗin kan musulmi? Wai mi shiru can si shiru? Wannan Waddu Law Tudhinu ne, Dokaji. Dokaji, wannan Waddu Law Tudhinu ne, wannan ba haɗin kai ba ne. Wannan ba shine haɗin kan da ya zo Alƙur'ani ba. Haɗin kan da ya zo Alƙur'ani shine kowa yayi watsi da abin da yake hannunsa wanda ba musulunci ba ne, a dawo a tare akan musulunci da Ƙur'ani da hadisi. Wannan shine haɗin kan da ya zo a cikin Alƙur'ani. Amma wannan waya da kai da Profesa Makari, wallahi asarar kati kawai kai. Asarar kati ne, Kai da ma ya tsaya maka iyakacin asarar kati, to da da sauƙi Dokaji. Ba iyakacin asarar kati ba ne. Ya zama shaida cewa su 'yan bid'a sun san wane ne ruɓaɓɓe a cikin sahun ahlus sunna. Suna neman ruɓaɓɓe a duk Najeriya, Dokaji, a ce kai suka zaɓo, to wannan gaskiya muguwar shaida ce. Domin inda za a kulla wannan yarjejeniya ta waddu law tudhinu fayudhinuna, dole sai an nemo wane ne ruɓaɓɓe cikin ahlus sunna, ruɓaɓɓen ƙarshe. To da shi za a yi wannan yarjejeniya don ya zo ya gaya wa ‘'yan uwansa cewa yanzu an yi sulhu, ku daina cewa suna kan biɗa da shirka, su ma za su daina zagin malamanku, za su daina zagin su Ibnu Taymiyya. Eh, ku daina zagin su Shehu Tijjani da Inyas. Me ya zagin Shehu Tijjani? A yi bayanin zindiƙancinsa da kafircinsa, yanda Ibn Baz ya yi bayani, yanda Lajnatu Da'ima ta yi bayani, yanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya wajabta mana yin bayani da bankaɗo aƙidun waɗannan zindiƙai da tona musu asiri. Ina ba da muna fahimta. Wannan shine. To da haka shi wannan jagora, ko in ce wakili na waddu law tudhinu fayudhinuna, shi Dokaji sai ya shiga zai yi jagoranci ba tare da yayi cikakken tunani ba, ba tare da ya zauna ya abu, kawai sai ana masa tayi sai ya karɓa. Wai shi ma wai bari ya dawo ya gaya wa ahlus sunna cewa to gashi an yi yarjejeniya yanzu, waddu law tudhinu fayudhinuna, yanzu da haka ku ku sauƙaƙa, su ma sai su sauƙaƙa. Haba Dokaji, haba Dokaji, ya za a yi kai haka? Ya za a yi kai haka? Ya za a yi kai haka, Dokaji? Menene raddi ne ga 'yan biɗa? Menene, ko in ce meye saɓanin da yake tsakaninmu da su ne su waɗannan 'yan biɗa? Ba raddi da ake musu ba, ka zo kana ƙage kuma wai an ce wane arne ne, wane wane ne, wane wane ne. To mu je, an ce 'yan Tijjaniya arna ne, Ibn Baz ne ya faɗa, Lajinatud Da'ima ce tace Tijjaniya zindiƙai ne, arna ne, ba su da alaƙa da musulunci. Ka kira Professor Makari, ka ce masa wallahi ba a yi nasara ba. Ka gaya masa ka ce wallahi wannan waddu law tudhinu da muka yi ƙoƙari mu ƙulla ba a yi nasara ba, dan ni yanzu na koma wajen ahlus sunna na kai musu rahoton wannan waddu law tudhinu, to ni ma yanzu dai ta kaina nake yi. Ka gaya masa ka ce wallahi kai ma yanzu kana neman ta inda zaka samu ka fita ne. Ka ce masa kai ma yanzu ta kanka kake, ba ma ta Inyas kake ba, ka zo ta Inyas kuma yanzu kai ma ka zo ka faɗa kwata. Ka gaya masa ka ce wallahi yanzu kai ma ta kanka kake yi kawai. Amma wannan waddu law tudhinu da za ka yi mata wakilci, ka ce mata wallahi, ka ce masa wallahi abin bai yiwu ba. Ka ce masa abin wallahi bai yiwu ba. Eh, ka ce masa bai yiwu ba, a canza wata dabarar. A canja wata dabara. In dai karanta aƙidunku na kafirci da zindiƙanci, aƙidun 'yan Tijjaniya shi kake so ka dakatar da mu, wato kana so ka rushe mana aƙidar mu ta musulunci da muka gada iyaye da kakanni daga annabawan Allah, aƙidar da muka gada daga Abul Anbiya Ibrahim alaihi salam, aƙidar da muka gada Allah ya yabe ta, Allah ya ce aƙida ce mai kyau, Allah ya ce mi koyi da Ibrahimu a kanta. Ita ce yau kake ganin rashin zaman lafiya ne ko? Adawa da 'yan bida'a, adawa da mushrikai, gaba da waɗannan la'antattu masu yaɗa shirka da kafirci, ana cewa kowa Allah ne, komai Allah ne, kai duk bai dame ka ba ko? Dokaji, duk wannan bai dame ka ba. Allah ya ce qad kanat lakum. Kun san abin da ya faru ne, 'yan uwa musulmi? Shi Dokaji yana nuna wa mutane cewa wasu yara ne, wai mu ne yaran, wai wasu yara ne waɗanda wai mu wasu yara ne waɗanda ba mu da abin nan, kawai zaman lafiya ne ba ma so dai. A taƙaice mu wasu yara ne waɗanda ba sa son zaman lafiya, shine yasa muke cewa mutane a yi gaba da 'yan Tijjaniya, a yi gaba, kawai rashin son zaman lafiya ne, ba wai addini ba ne. Ba wai addini ba ne, aƙida ce tamu ta musulunci mu yi gaba da waɗannan zindiƙai da waɗannan mushrikai. Ina ba da muna fahimta. Yana so ya nuna mana kawai mu ne ba ma son zaman lafiya, haka kawai zaman lafiya ne mu ba ma so, kada a zauna lafiya. To wai shi yasa muke ta ƙoƙarin yin faɗa da 'yan Tijjaniya. Bari mu gaya maka, ba wai rashin son zaman lafiya ba ne, ba wai mu ɗin ne ba ma son zaman lafiya ba, aƙida ce, addini ne.
Dole sai an yi gaba da la'antattu maƙiyan Allah, zindiƙai, mushrikai irin su Tijjani da su Inyas da 'yan Tijjaniya masu yaɗa shirka da kafirci da aƙidar kowa Allah ne, komai Allah ne. Kai Dokaji, zan maka wani karatu yau. Ina so zan gaya maka shafuka da littafi don ka koma, ko Allah zai sa ka fahimci abin da nake maka. Ka fara duba min Talbis Iblis, ka duba shafi na 194, irin wannan bugun da zan ɗaga maka an jima kaɗan. Ka duba ka ga Ibnul Jauzi ya kawo ƙissar kisan da aka yi wa abin nan Al-Hallaj, Al-Husayn ibn Mansur Al-Hallaj. An kashe Hallaj akan yayi ridda, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tana 309 daidai. Ibnul Jauzi kuma ya ce wattafaqal ulama'u ala qatlihi. Yace gaba ɗaya malaman musulunci kakaf na duniya suka yi ijma'in cewa Hallaju zindiki ne, arne ne, ya fita daga musulunci. To zan tambaye ka Dokaji, zaka ga ta kanka, zan tambaye ka, ka san mecece aqidar da akanta aka yi ijma'i cewa Hallaju zindiki ne, arne ne, har aka bawa gwamnati fatawa cewa ya kafirta, kuma aka kashe shi akan kafirci da ridda? Ka san me ya faɗa? Ka san me ya faɗa? Idan baka san me ya faɗa ba, zan gaya maka abin da ya faɗa, sannan kuma zan nuna maka irin maganar Hallaj ɗin nan da ya faɗa ya kafirta, aka yi ijma'in cewa zindiki ne. Zan fitar maka da ita daga littattafan Inyas, in fitar maka da ita daga littattafan Shehu Tijjani, daga maganganun Shehu Tijjani, ba wuri ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Haba Dokaji, haba Dokaji, haba Dokaji, ya za ka dinga magana kuma magana ta dinga kama da sunanka? Bai kamata ka dinga haka ba Dokaji. Ya kamata a ce in aka yi muku irin wannan tayi na waddu law tudhinu fayudhinuna, to ku dinga tsayawa kuna nutsuwa, kuna ɗan yin bincike, ku san me za ku faɗa. Amma kawai an maka tayin waddu law tudhinu, kawai sai ka je ka karɓa, ba bincike ba tunani. Tijjaniya Dokaji, Tijjaniya, ɗan Tijjaniya, shehin ɗariƙar Tijjaniya, shi kake waya da shi, wai kake gaya wa ahlus sunna su sassauta su daina raddi ga Tijjaniya, su sassauta su daina raddi ga Tijjaniya. Baka san me Lajnatud Da'ima ta rubuta ba akan Tijjaniya? Baka san me Ibn Baz ya ce ba akan Tijjaniya? Idan kai baka karanta littattafan Tijjaniya ba, to ka koma ka ji abin da malaman musulunci suka faɗa mana. Ka ji abin da Sheikh Muhammad Aman Al-Jami ya ce akan Tijjaniya? Ka ji abin da Sheikh Salihul Fauzan ya faɗa akan Tijjaniya? Ka ji abin da Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya faɗa akan Tijjaniya? Ka ji maganar Ibn Usaymin akan Tijjani? Ka ji maganganun malamanmu na Ahlus Sunna? Ka san meye Tijjaniya a wajen su? Arna ne, tatattun zindiƙai ne. Wannan ita ce fatawar malamanmu baki ɗaya. Da haka ba wai rashin son zaman lafiya ba ne Dokaji da muke faɗa da Tijjaniya. Allah ne ya samu. Allah ne ya samu ya ce mana qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima wallazina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakumul adawatu wal baghdha abadan hatta tu'minu billahi wahdahu illa qawla Ibrahima li abihi la astaghfiranna laka wa ma amliku laka min Allahi min shay. Ina ba da muna fahimta Dokaji. Wato ba wai rashin son zaman lafiya ba ne yasa kake ga muna rigima da waɗannan mushrikai da waɗannan zindiƙai. A'a, Allah ne ya samu. Allah ne ya ce qad kanat lakum uswatun hasanatun. Kafin Allah ya mana umarni da abin da zai mana umarni da shi, sai Allah ya yabi abin. Allah ya ce abu ne mai kyau. Allah ya ce akwai wani kyakkyawan abun koyi, akwai wani abun yabo mai kyau, wani abu mai kyau da ya kamata ku koyi da Annabi Ibrahim cikin wannan abun. Menene ya Allah? Allah ya ce idh qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum. Lokacin da Annabi Ibrahim ya gaya wa mutanansa inna bura'a'u minkum, ya ce ba ni ba ku, na barranta daga ku, kun barranta daga ni. Qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim wal ladhina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah. Mun barranta daga duk waɗannan shehunnan zindiƙan shehunnai da kuke bauta koma bayan Allah. Kafarna bikum, mun kafirce muku, mun fita hanyar ku, ba mu ba ku. Kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakumul adawatu.
Gaba mai tsanani ta bayyana tsakaninmu da ku, ya kai Dokaji. Allah ya ce a gaya wa ‘'yan Tijjaniya, a gaya wa mushrikai cewa akwai gaba, wa bada bainana wa qad kanat lakum, abin nan, qad kanat lakum uswatun hasanatun idh qalu liqaumin inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum wa bada bainana wa bainakumul adawatu wal baghdha'u. Allah bai tsaya iya nan ba, Allah ya ce abadan. Al adawatu wal baghdha, akwai gaba da matsananciyar ƙiyayya, inji Allah. Yace Allah ya ce mu gaya wa zindiƙai. Malamanmu na sunna sun ce mana Tijjaniya zindiƙanci ne da kafirci. To kai Dokaji, inda zaka biyo abin ta yanda ya kamata, ai da ka fara raddi ga Lajnatud Da'ima. Idan ka gama raddi ga Ibn Baz, ka ce Inyas ba zindiki bane, ka gama raddi ga Lajnatud Da'ima, ka ce Tijjaniya ba kafirci bace. Ka gane? To daga nan sai mu ka zo kai mana raddi, ka ce to bai kamata ku dinga yi musu mu'amalar da ake wa zindiƙai mushrikai ba. Allah ya sa ka fahimce ni. Sannan Dokaji, kai a maganganu na jahilci. Wallahi allazi la ilaha gairu, ni ba so nake in wulaƙanta ka ba, amma kayi maganganu na jahilci sosai da sosai, waɗanda a gaskiya Dokaji muka ce za mu yi ma karatu a kansu, wallahi za ka yi mamaki kuma za ka zama abin tausayi sosai da sosai. Shi yasa kawai ina so in ɗan tura maka wannan saƙo ne, ko zai iya zama jan kunne da tsawa gare ka. Idan aka sake baka tayin waddu law tudhinu fayudhinuna, to ka ce wallahi kai ba zai yiwu ba. Ka ce musu kai magana nan ba ta wasa bace. Idan Makarin ya sake kiran ka ya ce maka ga wani tayi na waddu law tudhinu, ya ganka rubabban ahlus sunna. In ya sake baka tayin waddu law tudhinu, ka ce masa wallahi kai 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 ba za ka iya ba. Ka ce masa akwai wuta a hanyar. Ka gaya masa, ka ce ana wuta, ana wuta da gaske. Don haka gaskiya ba za ka iya wannan waddu law tudhinun ba. Shine kawai ni 'yar tsawa ce nake so in maka da jan kunne, wanda zai iya amfanar ka ta yanda ba za ka sake karɓar irin ita wannan kwangilar ba. Daga nan ka tsaya. Shine kawai ni abin da nake nufi. Amma bari mu ƙarasa jin bayananka.
Allah ya kara masa daraja. Na ce professor.
Kun san waye Allah ya ƙara masa darajan? Wai Makari. Wai Makari. Wai shehin ɗariƙar Tijjaniya, shugaban kafirci da zindiƙanci. Mai jagoranci a ce kowa Allah ne, komai Allah ne. Wai ɗariƙa, wai shehin ɗariƙar Tijjaniya, wai yanzu kai Dokaji, yanzu da Allah wannan addu'ar da ba mu kai wa da ba yafi ba saboda Allah. Dokaji, wannan asarar addu'a da kai, ai da mu za ka yi wa. Haba Dokaji. Yanzu duk wannan fafutukar da muke muna raddi ga shirka da biɗa, ba mu taɓa burge ka ka ce Allah ya ƙara mana daraja ba. Yanzu sai wancan jagoran biɗa. Yanzu wancan jagoran biɗa, jagoran shirka, jagoran Tijjaniya, shine ka fito kake Allah ya ƙara masa daraja. Yanzu Dokaji, mu duk wannan abin nan hayagaga da muke yi, muna cewa sunna, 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 tauhidi, tauhidi, baka taɓa cewa Allah ya ƙara mana daraja ba. Yanzu sai Makari. Yanzu Makari jagoran Tijjaniya shine Allah ya ƙara masa daraja. Kai, Allah ya isa wannan addu'a malam Dokaji, gaskiya Allah ya isa, an yi asarar addu'a. Amma bari mu ƙara ji.
Tare da mu aka kashe ƙasa saboda mu nan zaton mu, saboda zuciyar mu mara kyau, ba ma wanke ta. Yanzu ga wata masifa da ta shigo, shine na haɗa kanmu mu musulma mu yi fada tsakanin mu. Da safen nan na kira Professor Makari.
Da safen nan ya kira Professor Makari. Ana haɗa kan musulmi su faɗa junansu. Me ma'anar haɗa kan musulmi su faɗa junansu? Me ma'anar haɗa kan musulmi su faɗa da junansu? Ahlus sunna su faɗa da ƴan bid'a, inkarul munkar, al'amru bil ma'ruf, ayi inkarin aqidu na shirka na kafirci da suke cikin Tijjaniya, shine sai a ce to yanzu musulmi suna faɗa, a daina. A daina me? A daina inkarin aqidin kenan? A daina bayyana wa al'umma cewa waɗannan aƙidu ne na shirka na kafirci? In aka yi al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, wato musulmi suna faɗa a junansu, su daina, Dokaji. Wannan shine abu da kake nufi da musulmi suna faɗa a junansu, a daina? A daina al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar kenan? A ƙarya kake wallahi, ƙarya kake Dokaji. Ƙarya ne wallahi, ka koma ka gaya wa Makari, ka ce ba a yi nasara ba. Waddu law tudhinu fayudhinuna, da ka je ka ta ɗauko, Ka gaya masa wallahi, ka ce wallahi ka zo ka gwada amma ka tarar abin ba zai yiwu ba. Ka gaya masa, ka sake kiransa, ka sake asarar wani katin. Ka gaya masa ka ce wallahi ka zo ka gwada amma ka tarar wannan waddu law tudhinu gaskiya akwai wuta a hanya sosai, gaskiya ba zai yiwu ba. Ina ba da muna fahimta.
Kara masa daraja. Na ce professor, dukkan mu haɗu mu ji tsoron Allah. A ɓangaren ku dole
Me mu haɗu mu ji tsoron, me ma'anar ya ji tsoron Allah? Tsoron Allah ɗaya na Makari shine ya fita daga ɗariƙar Tijjaniya ya zama Ahlus sunna, ya bar bid'a da shirka da ɗaurewa ƙarya gindi, ya dawo kan sunna, ya sauka daga biɗa. Wannan shine tsoron Allah guda ɗaya da Makari zai ji. Tsoron Allah da guda ɗaya da Makari zai ji shine ya koma ga Allah, ya sauka daga Tijjaniya da ɗaurewa iskanci zindi da waɗannan zindiƙai abin nan gindi. Wannan shine duk iskancin da yaran nan suke yi, waɗannan yaran abin nan da wancan mai singiletin nan na Bauchi, wannan yaron mai singileti da sauransu, duk uban waye ɗaure musu gindi idan ba Makari ba? Uban waye ɗaure musu gindi a garin nan idan ba Makari ba? Duk iskancin da ake yi da zagin aƙida ta Ahlus sunna da ƙaryata Alƙur'ani da cewa Allah a inkarin istiwa'i, a inkarin sunayen Allah da siffofinsa, baka san duk Makari ne yake ɗaurewa yaran nan gindi suna yi ba? A yi inkarin Ar-Rahmanu alal arshi stawa, a ce Allah yana ko ina. Duk wannan aƙidu na Ahlus sunna da ake buji-buji da su a bakin waɗannan yara marasa kunya, baka san Makari ne yake ɗaurewa yaran nan gindi ba suna yin wani abin da suke yi saboda iskanci? Kuma wai kai zaka ɗauki waya wai ka kira Makari wai za a ƙulla wa dulau tudhinu. Dokaji, kai hankali da kanka, kai hankali da kanka. Abin da nake nufi da kai hankali da kanka shine, bari in fassara. Abin da nake nufi kai hankali da kanka shine, duk wanda ya ce zai mana iskanci za mu fito mu yi masa raddi, ko uban waye. Kai ka san mu ai, in baka san mu ba kana da labarin mu. Ba uban da muke ɗagawa ƙafa, sai dai in baka zo ka yi wasa da addini ba. Kace za ka yi wasa da addini, mu ba sani ba sabo cikin lamarin sunna ɗin nan. Ba wanda muke ɗagawa ƙafa wai dan ya yi rawani ya ce shi Ahlus sunna ne. Kai ka san da wannan. Sai dai in ba mu ga yana wasa da addini ba. Duk wanda muka ga yana wasa da addini, to za mu sa shi a gaba ne yanda ka san Allah ne ya aiko mu. Ina fata ka fahimce ni. Don haka ya kamata ka gaya wa Makari cewa gaskiya wannan yunƙuri da ka yi na yin wannan yarjejeniya ta waddu law tudhinu fayudhinuna, ka gaya masa cewa ba a yi nasara ba. Ka gaya masa cewa an samu feluwa sosai da sosai, ba a yi nasara ba. Ku je ku sake yin mitin kai da Makarin, domin kai suka zaɓo, kai ne ruɓaɓɓen Ahlus sunna da suka gani. To ka je ka gaya musu ka cewa to sai dai a sake mitin kuma a ga ta ina za a bullo. Amma ka gaya musu cewa abin bai yiwu ba, ko kaɗan bai yiwu ba. Ina ba da muna fahimta. Bari mu ji dai ƙarashin zancen nasu.
A samu wani zaman da za
A wannan
ne abin da duk fajircin fajiri yana zunubai kala kala. Kansa ka nuna shi cikin mutunatar da juna. Ba a yadda ka nuna mutum duk kafircinsa in dai ba nasi ne ya faɗa ba, duk batansa ka nuna shi ka ce wannan dan wuta ne, ka nuna shi ka ce wani Allah ya tsine masa, wannan ba gidar mu ba ne.
To, Dokaji, nan ka ɗan yi ƙoƙari. Nan ka ɗan yi ƙoƙari, Dokaji, nan ka ɗan yi ƙoƙari. Allah ya saka ma da alkhairi akan wannan. Eh, aƙida ce ta Ahlus sunna wacce aka rubuta sama da shekara 1000 da suka wuce, cewa la nashhadu ala ahadin bi jannatin wala nar illa man shahida lahu alkitabu was sunnah. Anan Dokaji yayi ƙoƙari. Mu Ahlus sunna ba wanda muke cewa yanzu ɗin nan ya riga ya tsunduma cikin wutar jahannama, ba kuma wanda muke cewa ɗan aljanna ne sai idan muna da aya ko hadisi. La nashhadu li ahadin bi jannatin wala narin illa man shahida lahu Allahu wa rasuluhu. Ba wanda muke ba da labari cewa yana aljanna ko yana wuta sai wanda Allah da manzansa suka ce mana yana wuta ko yana aljanna. Ina ba da muna fahimta. Wannan abin haka yake. To sai maganar la'an, tsinuwa.
Sai maganar tsinuwa. La'nu, to tsinuwa kaso biyu ne, akwai al-la'nu bil umum, wannan babu saɓani, wacce ta zo cikin Alƙur'ani kenan, inna Allaha la'anal kafirina wa a'adda lahum sa'ira, ula'ika lahumul la'natu wa lahum su'ud dar. Wannan al-la'nu al'am kenan, tsinuwa ga mammiya wacce ta zo kan arna da mushrikai da fasikai, ala la'natullahi ala zalimin, da sauran irin waɗannan ayoyi da hadisai makamanta wannan. Kama la'ana Allahu kaza, la'ana Allahu kaza, wanda manzo Allah yake faɗa, ya ce Allah ya tsine wa wane, Allah ya tsine wa mai yin kaza, Allah ya tsine wa mai yin kaza, Allah ya tsine wa mai cutar da makocinsa, Allah ya tsine wa kaza. Irin wannan duka shine al-la'nul am kenan, tsinuwa wacce ta zo ga mammiya ba a kama sunan wani an tsine masa ba. To wannan babu saɓani cewa ya halatta mu ce Allah ya tsine wa mushrikai, mu ce Allah ya tsine wa arna, mu ce Allah ya tsine wa kaza, mu ce Allah ya tsine wa masu shirka, mu ce Allah ya tsine wa masu bautar wani Allah, mu ce Allah ya tsine wa masu yaɗa kafirci, mu ce Allah ya tsine wa dillalan shirka. Duk wannan al-la'nul am ne. To sai al-la'an al-khas ko la'nul muayyan, a kama sunan wani a tsine masa. To wannan Ibnu Muflih cikin al'adabu shar'iyya, Dokaji, idan ka duba al'adabu shar'iyya na Ibnu Muflih, ka san Ibnu Muflih tilmizi ne na Ibnu Taymiyya, ɗalibin Ibnu Taymiyya ne. Yana da wani littafi mai tsadar gaske, mai mahimmanci wajen malamai, sunansa al'adabu shar'iyya, mujalladi 3 ne, gashi can. Eh, gashi can muna da shi, mujalladi 3 ne. Eh, mu bugun da yake hannunmu mai mujalladi 3. In ka duba mujalladi na 2 a shafi na 100 da wani abu, Ibnu Muflih yayi magana kan la'nul muayyan. Yayi bayani ya ce akwai ra'ayoyi guda uku. Akwai masu ganin jawazu la'anil muayyani mutlaqan.
Fir'auna abin da ya sa kuji ana tsine masa, Allah ya tsine.
Akwai masu ganin halaccin la'nul muayyan, al-la'nul mutlaq, cewa za a iya tsine wa muayyan, babu wani laifi. Akwai malamai da suka tafi aka kamar yadda Ibn Muflih ya kawo da dalilansu da hujjojinsu. Akwai ra'ayi na biyu, akwai ra'ayi na uku. To abin da nake so Dokaji, a gani dai ba sai ma na ɗauko littafin na karanta ba, tunda mu mun jima muna wannan muna bayani, duk mutane sun fahimci karatun, sun san menene Ahlus Sunna suka faɗa. Kada ka ɗauka da ka muke karatun nan, kada ka ɗauka da ka muke. Wasu abubuwa da muke faɗa yanzu sama da shekara 10 duk mun wuce su. Waɗanda kai yanzu Dokaji a wannan takardar da kake ɗauke da ita, kai ne wane ne, kai ne wane ne, wallahi muka zo ba alfahari ba, na rantse da Allah, in ka zo ka saukar da girman kai zaka fa'idanta da karatu wanda zaka yi mamaki a hannunmu kuma mu da kake rainawa ɗin nan, wallahi allazi la ilaha ghairuhu. Saboda wato ba sai mun tsaya mun yi wani kuri da abin nan ba, domin ba magana ce ta kuri ba, muna fili ne na da'awa, na neman taimakon Allah subhanahu wata'ala ya dora mu akan yan bid'a. To lokaci ne na kaskantar da kai da tawadu'u. Eh, lokaci ne na kaskantar da kai da tawadu'u. Kaga yaki ake yi, ko ba haka ba? Kaga iz tastagisuna rabbakum fastajaba lakum. Lokaci ne da za a dinga neman taimakon Allah, ana kaskantar da kai, ana neman nasara daga Allah, wa man nasru illa min indillah. Ba lokaci ne da zaka ce ana ha ana za ba, ba lokaci ne na ha ana za ba. To da lokaci ne na ha ana za, to da za mu gaya maka wane ne kai, me mustawarka a karatu, me ka taka ma, me ka sani, me ka yi, waɗanne 'yan takardu ka duba, duk da za mu nuna maka Dokaji. Ina ba ta fahimce ni. To amma tunda ba lokaci ne na wannan ba, yanzu dai mu tsaya iya haka, cewa mu ka koma ka yiwo wannan karatun, ka dawo ka sake wa mutane bayani. Da Allah ka koma al'adabu shar'iyya na Ibn Muflih, in ka fito ka kowannan shi kaɗai kawai ya wadatar, sai ka zo ka ɗan yi mana ƙarin bayani me kake gani akan la'anul mu'ayyan, me malamai suka ce, kuma me ka zaɓa cikin maganganun malamai. Ina fatan kana fahimta ta Dokaji. Waddu law tudhinu ba za ta yi ba. Waddu law tudhinu ɗin nan ba za ta yi ba. Da haka ka gaya, ka sake kiran Makari, ka gaya masa, ka ce ka yi ƙoƙarin a yi wannan waddu law tudhinu, amma ka tarar lamarin fa ba zai yiwu ba gaskiya.
Masa. Abu Lahab Allah ya tsine masa, shi yasa ake tsine masa. Da sauran waɗanda aka ayyana.
To, ni dai ina sake nuna maka inda zaka ɗan koma ka faɗaɗa karatu akan la'nul muayyan. Idan ka fito bayan ka ɗan yi bincike ka dawo, Ka sake bayani mu saurari abin da zaka ce. Maganar ka za ta canza ko ita ce har yanzu?
Su aka tsine musu, amma banda su kar ka tsine wa kowa. Balle musulmi da baka san me yayi wa Allah ba, wata an jima da gafarta masa. Yanzu kai ne kake ganin abin da yake ba daidai ba, ka je ka shiga tsakanin waliyin Allah da Allah, ka shiga tsakanin su.
Waye waliyin Allah? Ka shiga tsakanin zindiƙai dai. Zindiƙai ne. In kana nufin Tijjani da Inyas ne, waɗannan duk zindiƙai ne, duk zindiƙai ne. In kuma kai ma baka san dalili da hujjoji akan cewa zindiƙai ba ne, kai in ba ma iya su zaka kare ban, zaka kare Hallaj ma, Al-Husayn ibn Mansur Al-Hallaj, shi ma an ce zindiki ne, hijira na 309, shi ma an ba da fatawa, malamai sun ba wa shugabanni fatawa an kashe shi. Shi ma in zaka ce waliyin Allah ne, shi ma ga hanya nan. Domin na gaya maka Dokaji, abin da Hallaji ya faɗa ya zama zindiki, abin da Jaham ibn Safwan ya faɗa ya zama zindiki. In ka yadda da Jaham da Safwa da Hallaj, in ka yadda zindiƙai ne, to duk abin da suka faɗa zan fito maka shi daga bakin Inyas, in fito ma shi daga littattafan Inyas, in fito ma shi daga maganganun Shehu Tijjani. Idan kana neman wannan, ga lambar wayata nan, ka kira ni. Ka kira ni, ni ne maka alƙawarin duk wata aƙida ta zindiƙanci da aka taɓa yi a tarihin musulunci, zan fito ma da ita daga littattafan Inyas, zan fito ma ita daga littattafan Tijjani. Amma ban sanya za a yi ba. Dokaji, ka yadda cewa Al-Husayn ibn Mansur al-Hallaj zindiki ne? Baka yadda Inyas shi kuma zindiki ba ne? Baka yadda Tijjani zindiki ba ne? Dokaji, a ina kai karatu? Me ka karanta? Me ka karanta ka zama irin wannan abun nan rubabbe cikin ahlus sunna, wannan riɓewa haka? Me ka karanta, Dokaji? Haba da Allah.
Lafiya. Mu so junanmu, mu wanke zukatanmu, mu yi wa junanmu nufin alkhairi.
Eh, mu so juna. San junanmu ba shine kuma mu daina al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar ba. Mu so junanmu kuma mu gaya wa junanmu gaskiya. Eh, idan aka zo ana batar da musulmi, ana daura su akan shirka da kafirci, to wannan wajibi ne mu gaya musu cewa abin da ake yi kafirci ne. In muka shiru mun ɓoye ayoyin Allah, Allah zai tsine mana. Dokaji, kai ma an kai shiru baka bayyana aqidin Tijaniya ba, Allah zai tsine ma albarka, Dokaji. Allah ya ce: innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Kaji Dokaji, Allah ya ce ma in ba mu bayyana wa mutane aƙidu na addinin musulunci da Allah ya saukar ba, muka yi raddi ga ɗariƙar Tijjaniya ta cewa waliyai suna da kun fa yakunu da sauran nau'uka na zindiƙanci da kafirci da inkarin sunayen Allah da sufofinsa, Allah ya ce zai haɗa da mu da 'yan Tijjaniyan duk ya tsine mana. Ba ma wai a kwato 'yan Tijjaniyan ba, duk Allah zai haɗa ya tsine mana. Fa ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Ka gane, Dokaji? Yanzu kai ma, Dokaji, ba wai zancen ma ka kwaci Inyas ba, kai ma zaka iya fadawa cikin tsinuwar Allah idan kai shiru ka ƙi bayani akan waɗannan aƙidu da ake yaɗawa na shirka, na kafirci, ana inkarin istiwa'in Allah akan al'arshi, ana inkarin sunayen Allah, ana yaɗa ash'ariyanci da jahmiyanci, ana yaɗa bautar shehunnai da bautar annabawa, ana yaɗa iskanci da gurɓata addini. Kai ma, Dokaji, Allah zai iya tsine ma albarka inda kai shiru. Fa ulaika yal'anuhumullah. Ba wai yanzu ka kwaci Inyas ba, kai ma zaka iya faɗa cikin tsinuwar.
Zan cika da kalma ta ƙarshe ƙwaya ɗaya mai muhimmanci. Tun da nake wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma maganganun malamai, duk fajircin fajiri, duk barnan mai barna, idan baya cin mutuncin mutane, Allah zai bashi cikawa ta gari.
Me ma'anar cin mutuncin mutane? Me ma'anar cin mutuncin mutane? Raddi ga 'yan Tijjaniya, karanta aƙidun kafirci na Inyas, kowa Allah ne, sifatul waliyyi sifatullah, sufofin waliyai su ne sufofin Allah, mu ce ƙarya ne, mu ce Allah ya ce laisa kamislihi shay'un. Suna da kun fa yakunu, fayumlikuhu kalimatat takwini mata qala li shay'in kun kana min hinihi. Allah yana ba su kun fa yakunu duk lokacin da suka ga dama suka ce abu kasance, abun zai kasance.
Wannan bayyana waɗannan aƙidu na kafirci da tsoratar da musulmi kada su faɗa cikin wannan aƙidu, wannan shine cin mutuncin mutane? Dokaji, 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 wannan shine cin mutuncin mutane? Wannan shine cin mutuncin mutane? Me kake nufi da cin mutuncin mutane ne? Wai me yasa wayin kuka tashi iskanci sai ku yi kuma ku manta cewa muna nan muna kallon ku? Ya akai Allah yake mantar da ku ne, yake toshe muku basira, ku manta cewa muna nan fa a Najeriya muna kallon ku?
Duk barnan mai barna, duk fajircin fajiri, yana zunubai kala-kala, amma fa ba za ka ji ya ci mutuncin wani ba, ba za ka ji ya zagi wani ba. In an zagi wani, karewa yake.
Eh, in an zagi Inyas, me zagi Inyas? Yanzu muka ce Inyas yana da aƙidu na shirka na kafirci, ya ce yana da kun fa yakunu, qad khassani bil ilmi wat tasrifi, in kuntu qul in kuntu kun yakun bila taswifi. Muka ce wannan kafirci ne, zindiƙanci ne. Kuma ga mabiyansa nan sun yadda suna yaɗawa cewa Inyas yana da kun fa yakunu. Yanzu mun faɗi wannan, Dokaji, zaka kira mu da cewa muna cin mutuncin mutane? Har kana gaya mana cewa ba za mu gama lafiya ba? Mun gaya wa al'umma, Dokaji, mun gaya wa al'umma aƙidu na shirka na kafirci, mun tseratar da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga waɗannan zindiƙai. Kai iya albishirin da zaka iya mana shine cewa ba za mu gama lafiya ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Baya yadda da bakinsa ake cin mutuncin wani. Wallahi ka saurari mutuwansa, wallahi sai kaga mutuwa ne ta yin aljanna. Na biyunsa.
Dokaji, abin da ake cewa shine wannan magana da ka kawo ba maganar malamai bace. Zaka iya gaya mana inda wannan maganar take? Ni zan kawo mata malamai in gaya ma inda take. Maganar malamai shine duk yanda mutum ya kai da saɓan Allah, matuƙar yana tauhidi, yana riƙe da sunna, to Allah subhanahu wataala zai ji kansa ya gafarta masa. Amma ba wai wannan magana da kake kawowa ba, domin gaba ɗaya magana ce kake yin ta a dunkule ta makirci, raddi ga 'yan bid'a, bayanin batan 'yan bid'a kana kiransa cin mutunci. Raddi ga 'yan bid'a yanzu sunansa cin mutunci a wajenka. Wakilin waddu law tudhinu fayudhinuna. Ka gaya wa ɗaya wakilin na ɓangaren su mushrikan, ka gaya masa cewa wannan kwangila taku ko wannan mitin da kuka yi na waddu law tudhinu, ka gaya masa bai yi nasara ba, ba a yi nasara ba, ka gaya masa.
Duk sallar mutum, duk tsayuwansa a
Jama'a, ina ga nan za mu dakata. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Allah subhanahu wata'ala ya mana jagoranci. Ba abin da ya rage wa Dokajin nan, tunda dama ba wai cewa muka za mu bi shi mu masa raddi dole dole dalla dalla har gaɓoɓin maganganunsa duka ba, amma dai jan kunne ne da tsawa. Tsawa ce da jan kunne muke yi ga shi wannan rubabban ahlus sunna mai jagoranci dan a ƙulla yarjejeniya ta waddu law tudhinu fayudhinuna. Da haka Dokaji, kawai abin da muke umartar ka shine ka koma ka gaya musu cewa ba a yi nasara ba, ka sake kiran Makari, ka sa kati, ka kira Makari ka ce masa wallahi ka je ka gwada wannan waddu law tudhinin, ka fara yi wa ahlus sunna bayanin cewa su janye, a sassauta wa 'yan bid'a, a daina bayanin aƙidu na shirka na kafirci nasu, su rufa mana asiri mu rufa musu asiri. Ka zo ka fara wannan bayanin, amma ka gane cewa wannan ba zai yiwu ba. To amma yanzu kwa sake yin mitin dai ku ga kuma ya za a yi. Da Allah gaya masa haka. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka dai, da wa muke magana?
Malam da Malam Khadar daga Libya.
Malam Khadir daga Niger ko daga Niger State?
Libya.
A?
Daga Libya, daga Libya.
A, daga Libya. To, daga Libya. Muna maraba da kai, Malam Khidir. Na'am.
Malam, Allah ya saka da alheri. Muna bibiyan ku sosai. Allah ya saka muku da alheri.
To Malam Khadir daga
mana fashin baki. abin da ya shafi addinin mu da aqidan mu insha Allah. Muna godiya sosai. Allah ya ja zamanin ku. Allah ya ja zamanin ku.
Amin, amin Malam Khadir, muna godiya, Allah ya saka ma da alkhairi.
Shi malam dai, shi malam dai ku bar shi da yadda kuka Ahlus sunna dai duk gaba ɗaya sun riga da sun san shi. Ahlus sunna gaba ɗaya insha Allah na duniya dai kam duk sun san shigensu da ficensu insha Allah.
Masha Allah.
Fahimtar da mu, fahimtar da mu sosai wallahi tallahi.
To Muna godiya, muna godiya Malam Khidir.
muna godiya sosai.
Muna godiya sosai, mun gode, mun gode Malam Khidir. Mun gode. Assalamu alaikum.
Alaikum salam malam. Kun da ƙoƙari malam.
Barka dai, da wa muke magana?
Muna magana da Awas ne daga Bauchi.
Malam Awas daga Bauchi.
Eh, san da ƙoƙari malam. Jiya na kira lokacin da kake program ɗin Malam Daurawa akan maganar Malam Daurawa nan.
Barka dai malam.
Aka sami network problem.
Eh, ƙwarai da gaske an yi haka.
Allah ya saka muku da alkhairi. Lallai ni ma abin da kuke ganin shi nake gani kuma yana damuna.
Eh, ƙwarai da gaske. Dole ya dame ka.
Abin da kuke karantawa a littattafai na kafircin da wallahi ban taɓa ganin irinsa ba.
Ƙwarai da gaske.
Na mutane, sannan wai malamin sunna ya rasa lokacin da zai ba da baki ya yi tsokaci akan abin, sai lokacin da zai yi magana sai ya ga wai maganarsa yana ƙoƙarin ƙarfafa yan bidi'a ne ko kuma a daina wannan abu.
Ka san shi yayi kuskure ne, Allah ya matsu bakinsa, yayi bayanin cewa wai sun yi waya ne da Makari. Ana ƙulla wata yarjejeniya mai kama da waddu law tudhinu fayudhinuna.
To kaga Allah shiga dole mu maganar mu da muke faɗa, ya za a bar mutane suna faɗuwa? Akwai abokina da yake ga mun kakan sakatar su tana ce in za ta tayi shehu, in za ta duk abin da ta yi shehu take kira.
To yanzu shi dai Dokaji yana so a tsagaita, a daina bayani. A daina bayani, a daina fito da mutane daga wannan aƙidu na shirka. A daina tsamo al'umma daga waɗannan aƙidu na bid'a da shirka da bautar shehunnai, a daina. A yi waddu law tudhinu.
To ni malami abin da yake damuna guda ɗaya. Irin wayannan malaman da suke sunna, ni kullum abin da nake guje nake faɗa wa kaina shine ka dage ka mutu akan alkhairi. Kar ka ce jiya mun yi alkhairi, jiya mun yi alkhairi, wallahi bai wadatar ba, sharri ne ma, musiba ne wannan.
Saboda shine alghurur ai. Shine alghurur ai, idan kaga kayi abin da yanzu ka wadatu. Ci Allah cewa yi wa abudullaha hatta ya'tiyakal yaqin. Har mutuwa. Amma wai ka zo ka ce wai ai da an yi, wai yanzu wai shikenan wai ajiye.
Kuskure ne, musiba ne, babban sharri ne.
Kuma ƙarya ne ma, ƙarya ne, daɗin ma ba a yi ba, duk ƙarya ne.
Ni magana da nake faɗa, su fito su faɗa mana, idan ba za su karɓa yanzu kaga Allah ya ji wannan ban Allah Dr. Idris Abdulaziz. Kaga baya irin yadda kuke na ɗauko littattafai, amma yana ƙarfafa gwiwa duk inda ya ji ana irin sautin irin wa'annan da'awa da ake ƙoƙarin bincike a littattafan wa'annan miyagun mutanen.
Ƙwarai da gaske.
Yakan je wuri da ƙarfafa masu shi.
Zai ƙarfafa, eh, shine na gaya maka. Eh, ƙwarai da gaske.
Idan ba za ka yi ba, ka fito ka ƙarfafa masu yi gwiwa.
Shine.
Ka nuna cewa abin da ake yi tabbas daidai ne, a wayar da kan al'umma musulmai. Amma wai zai ga mutum wai ya yi shiru bai ce komai ba, idan ya tashi magana kan abin sai ya ga kamar magana ne yake nema na ƙarfafa su wayannan mutanen da suke kan wannan fitinan, kuma suke kiran mutane kan wannan fitinan.
To yanzu dai mun gaya masa ya sake kiran Makarin, ya gaya masa cewa ba a yi nasara ba.
Ba za kuma taɓa yin nasara ba insha Allah malam.
Ya gaya masa ya ce shi ma yanzu ta kansa yake ba, maimakon ya kwaci Inyas da Tijjani, shi ma ta kansa yake yi. Ya gaya masa.
Shin masu wannan akidun ne wa tunanin gaskiya ba abin nan ba daidai ba ne, kuskure ne wallahi babba. A ƙarfafa ku da kuke ɗaukar lokaci, ku ware lokaci, ku takura kanku, ku yi bincike akan wayannan akidun, ku fito ku faɗa, ku kare aƙidan sunna. Ya kamata a ƙarfafa mun gwiwa ne, ba wai mutum ya ringa zuwa lokaci bayan lokaci sai ya saci jiki sai ya yaɓo wani magana zai kawo shubha ba. Har a ringa ɗauka yan bidiya suna ɗaukan bidiyo clip ɗinka suna
Ni abun mamaki ma malam, abun mamaki aka gama wannan wata da watanni ana wannan maganar fata ta abin nan neman taimakon wani Allah, amma ba a ji bakin Dokaji ɗin nan ba.
Ba ji ba, ba ji ba.
Aka gama magana yan bid'a suka dinga cewa almadada almadada ya Rasulullah, amma bai fito ya ce komai ba.
Malam, ni akwai lokacin
Wai mu ne wai yanzu wai zai sa mi shiru. Wai shine wai rubabban ahlus sunna da aka samo.
Wai wanda zai sa wai mi shiru.
Akwai, kana ji malam?
Eh.
Akwai wani malami na usulubi da muka yi magana shi, ya ce mu ji tsoron Allah, mu duba mu gani, mu ɗauka ma sa misali usulubin da aka yi bai ba, da usulubi da kiran wani Allah a lokacin musiba, wanne ne fi zama mafi sharrin yanayi?
Shine, ƙwarai da gaske.
Kamata a daga jijiya wuya.
Ƙwarai da gaske malam, muna godiya sosai. Allah ya saka ma da alkhairi.
Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya daɗa ƙarfafa ku, muna tare da ku.
Mun gode. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Hayyakum Allah ya shaykh.
Ya ƙoƙari malam, da wa muke magana?
Alhamdulillah, kana magana da Abubakar.
Malam Abubakar daga ina?
Daga
Daga Kaduna?
Eh.
Malam Abubakar daga Kaduna, to muna maraba Malam Abubakar, bismillah.
Masha Allah, ya ƙoƙari ya kuma aiki ma sunna.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, mune wa Allah godiya sosai.
Muna ƙarfafa muku gwiwa, muna ƙarfafa muku gwiwa, Allah ya taimake ku, Allah kuma ya ƙara kare sunna da ma tauhidi gabaki ɗaya.
Amin, amin, Allah ya amsa, Allah ya amsa, muna godiya sosai.
Ni yanzu tambaya ɗaya nake da shi wallahi, abin kuma yake ta bani mamaki game da wannan maganganu da Dokaji yayi.
Eh.
Tambaya ta ta farko da kuma abin da yake bani mamaki shine, na yi mamaki a ce wai wannan mutumin khirij ne daga Jami'atul Islamiyya na Madina.
Eh.
A ce mamba na ilimi da ba ma hadafinsu na karantarwa shine su karantar da ɗalibai addinin musulunci da aƙida, su je ƙasashensu su yi da'awa zuwa ga tauhidin Allah.
Ƙwarai da gaske.
Wannan shi da asalin abin da aka
Shine hadaf ɗin jami'a ɗin gaba ɗaya, shine hadafinta.
To na yi mamaki a ce yaya irin wanda zai je karatu, wani irin karatu ya je a wannan jami'a da har zai zo yana ba ma kariya ga zindiƙanci. Wai dan an fito ana maganan cewa wannan abin da ake yi, mutum ya faɗi ya kira Shehu Inyas, ya faɗi ya kira Shehu Tijjani, wannan a ce shirka ne, ka zo kana yakan wannan abu.
Shine na gaya Shine na gaya maka, shine wa in ta'ajab ne kawai fa ajabun.
Wannan abun kunya har ina, har ina. Wallahi ina kyautata zato ga da malamin nan, ina ganin shi cikin sahun wasu malamai na Najeriya manya. So amma wallahi furucin shi gaba ɗaya sakata an aini.
Wallahi ai shi matsalar da ya samu kawai wannan waddulau tudhinin da ya zo zai jagoranci. Da yayi shiru din kawai sai a ɗauke shi irin kawai malaman nan ne dai na zancen ƴan mata da zawarawa da sauransu. Kaga sai ya zama a wancan sahun kawai. To amma kuma ka zo ka sake wani sahun wanda ya fi wannan muni. Sahu na faɗa da masu karantar da aƙida da faɗa da aƙidu na shirka, kaga ai sahun ya fi wancan muni. Da ka tsaya iyakacin dai abin da aka sani shine waɗannan wasu galibi daga cikin su in ka ji sun yi magana, to magana ce da ƴan mata da samari wacce za a tuntsire da dariya, wacce za a sa a TikTok. Ka gane? Amma ba dai aƙida ba. Eh, malamai ne suka zama ƴan comedy. Malami ne fa amma wai comedy yake yi a sa a TikTok. Ina ba ta ga fahimta, ka duba ka ga lalacewa. Lalacewar ta kai wai malaman ne wai suke shiryawa su yi comedy fa, duk sun zama ƴan wasan Hausa fa. Malamai ne fa ƴan wasan Hausa, duk an sa su a TikTok. Duk karatun su gutsarawa ake yi a sa a TikTok, ya zama abin dariya. Ba karantar da aƙida, ba koyar da mutane tauhidi, ba faɗa da shirka, sun koma ƴan comedy. Sun fi ma ƴan wasan Hausan wani iya ban dariyan fa.
Sun fi, kana ji akramakallah. Wallahi tallahi ni ban taɓa jin karatun shi da ya kawo wai magana yayi irin a fiyo yayi magana akan tauhidi da aƙida, akan a nisanci kafirci da shirka. Wai irin wannan da'awan ban taɓa ji daga bakin shi ba.
Muna godiya.
Wai sai yau wai don an samu wasu bayan Allah suna yakan wannan abin, ka fito kana zamar da su, kana yaye musu kafa.
Muna godiya malam, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya shirya.
Mun gode sosai malam, muna godiya sosai.
To Allah ya taimaka.
Jazakumullahu khairan.
Wa iyyakum insha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, barka da ƙoƙari.
Barka dai malam, da wa muke magana?
Sunana Muttaka daga karamar hukumar Tudun Wada ta nan jihar Kano.
Malam Muttaka, muna maraba da kai.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, Malam Muttaka.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da lada, ya saka a mizani.
Amin, amin, wa iyyakum.
Abin da nake so in ce shine kira nake so da yi zuwa ga malamanmu da ahli sunna, dan Allah duk lokacin da aka ce an yi zuwa ga tauhidi ko kuma wata matsala ta tauhidi, dan Allah su riƙa ajiye saɓani ko wani gilli da yake cikin zuciyarsu game da wasu malaman ƴan uwansu ahli sunna.
Eh, ƙwarai da gaske.
Domin wannan tasiri sosai gaskiya, ni abin da na gani kenan. Domin hatta annabawa da a wasu guda ɗaya ce, to bai kamata a ce kuma akan tauhidi su riƙa kira zuwa ga sassauci zuwa ga wasu malamai bid'a ba gaskiya.
Allah ya saka ma da alkhairi, Malam Muttaka. Allah ya saka ma da alkhairi. Allah ya sa su amsa wannan kira naka. Allah ya saka ma da alkhairi.
Nagode, Allah ya bada lada.
Amin, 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 jazakallahu khairan. Ƴan uwa, saboda sallar Juma'a ina ganin zamu dasa aya. A nan zamu karkare shirin. Malam Muttaka shine na kira na ƙarshe da zamu daga. Ubangiji ta'ala ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.